Shi sai da furan nan shi ma wata al'ada ce mai kyau. Za ga samarin dai suna nan a inda suke, ango da abokanansa, su kuma 'yan matan za su zo, sai su samu ko ƙwarya ko kwano, a zuba ma duwatsu a ciki, sai a ɗaure, sai su ɗauka su tafi da zumban shi wai fura. Kaga ai ba fura suka kai ba, dutse ne. To amma sai a ce fura. Sai su je wurin ango su ce, to mun zo sai da fura, to me ku nawa ce furar taku? To a su faɗa. Tun ana ciniki a ciki har dai a zo a samu sasanci, a sayar da yadda suka buƙata, su ɗauko su tahowarsu. To an gama wannan al'ada, sai maganar yini, yinin amarya. To shi kuma yini, kaga ita ma wata al'ada ce mai zaman kanta. Ita a rana a da Bahaushe a irin wannan rana ta yini, idan an zo shi ma za su zo. Kaga abin namu na rayuwar Bahaushe, al'adunsa ya cakuɗa da tun Bahaushe yana Bahaushensa da bayan ya karɓi Musulunci, to duk sai al'adun sai suka cakuɗe.
Yawwa, dinga yana tunawa dai da namu. Dinga yana tuno da mu. Yawwa, yi bayani mu ji.
Na mata mai ganga, a saurara.
Na gode.
Cewa dangin amarya, Lando, matar ɗan Ladi mai kaji.
Matan Ladi mai turke ne.
Mai kaji ne.
Au, na ɗauka mai turke ne to.
Au. Ai ko ba za ka ci ko fuka-fukin kaza ba. Ta ba da kuɗi naira ne gugan naira. Wuri na gugan wuri.
Allahu akbar.
Har fan 15 a danka a aljihun ango.
Saura na Zabiya.
Ta ba da fan 3. Ni Zabaya mai roƙo. Ta ce in sa aljihuna.
To, shikenan.
Ta ba da fan 1. Ta ce a ba ɗan Ladi.
Na mato mai kalangu.
Na mato mai kalangu.
Shi kuma mai goro shi kuma rawa ya zo kan. To kuma fan 1.
Waje ya yi waje. Waje ya yi waje. Daga dangin ango, nan ma an yunkura ta bakin Talle mai zogale.
Allahu akbar.
Daga hannunta ta ce ita ma ga fan ɗaya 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 fan 15 a zuba a aljihun ango.
Wannan karan
Amma kuma bata ce mana komai ba.
A sai ta ce. A sai ta ce. Yawwa, nawa ya fi yawa, sai ki ba da nawa ya fi yawa.
Na mata, saurara, kai!
Kai da mato da ka kaji. Ya tukuni mu ji inda ta numfasa.
Ta motsa, ta yunkura.
Ta numfaso.
Ta miƙo fan 12.
To.
Muna godiya.
Ta ce wannan wata babbar kyauta ce.
To.
In ɗauki fan 8.
Na'am.
In ba makaɗi.
Baka ji daidai ba.
Fan 3. Sauran kuma a ba ango.
Baka ji daidai ba.
Menene sauran?
Baka dai ji daidai ba.
Wato lalacewan ya kai makaɗi shine a karan baya kenan.
Eh, ai shine ai.
Eh?
Ji daidai ba.
Mu je zuwa na mato. Mu je zuwa.
Shi kansa kiɗan ya fara kubce.
Mu je zuwa na mato. Ai ranar ce, rana ɗaya ce. Kan da dubu. Rana ɗaya ce, kan da dubu.
Ka gani, wani lokacin za ga an zubar da irin na daɗin, amma na daɗin suna tafiya kuma, amma a bisa tsari na Musulunci din a yini irin na da na Bahaushe din, kaga dole za su zo, za a taho da wannan akuya, a zo a yanka, a ta gashe gashen nama, za su zo da fura, za a zo da tulunan giya, a yi zo da garin a tuwo, a ta yin tuwo malmala malmala, ana ajiyewa kowa ya ci. To Musulunci ba da ya zo bai hana wannan al'ada ta wuni ba, an ci gaba da ita, amma maganar shan giya kaga babu. Eh, babu. An ci gaba da wata da lokacin ne tun safe dangi za su zo, a yi ta fama, a yi ta raye-raye, a yi ta kiɗa-kiɗa. Dama kiɗa na Bahaushe a lokacin menene? Kalangu ne, goge ko yawwa. To shi za a zo a dasa a ƙofar gidan su amarya, a yi ta yi, a mata a fito a yi rawa tun safe dai har yamma, a yi ciye-ciyen abinci a gama. To kuma abu na gaba a al'adar nan bacin wunin nan sai me? Sai kai amarya. Kai amarya a wurin Bahaushe a da, idan aka tafi kai amaryan nan, akan yi amarya ta boko. Eh, amaryar boko. Akwai abin da ake cewa amaryar boko, wato Bahaushe yana da tunani cewa ita wannan amarya ƙila idan ta samu manema da yawa a lokacin take 'yan matancinta, to wanda duk bai samu aurenta ba zai iya zuwa ya fake ta da cutar da ita yayin da ake so a kai ta gidan wani mijin. Eh, to wannan dabara sai ta sa sai suka ƙirƙiro al'adar nan ta amaryar boko.
Allah ya kawo amarya gidan miji. Ku shigo, ku shigo. Allah ya kawo ta. Shigo da kafar dama. Ku shigo, ku shigo, Allah ya kawo amarya. Ka shigo da kafar dama, Allah ya kawo mu.
Wato saboda tsaro, saboda tsaro. Wato sai a shirya ita wata amarya a ƙawayen amarya, sai a yi kamar ita amaryar ce ta gaske, a wuce da ita da guda da taron mutane da komai, a ce an tafi kai ta gidan miji. Sai bacin sun tafi can abadan, ita kuma wannan amarya ta gaskiya, ita kuma sai a shiryo ta da mata a tafi kai ta gidan mijinta.
To ai sai ka tashi. Ana cin ana cin duk yadda suka riga a yi za a riga. To ana jira. Allah ya bai.
Tan ana kai ta gidan mijin nan, abu da za ta fara sai a ce ta juya bayanta, saboda da ba Musulunci, idan kar ta shiga ɗaki da gaba. Kaga mu Musulunci sai ya ce ka shiga da gaba da bismillah da addu'a. To ita sai a ce shiga da baya, ki ce a huwa a hawan ku, wato sun yadda da yadda bautar isko kai yau, wato a hawan ku nan kaman gafara dai ne ai a gafara. To wai sai ta shiga da baya. Idan ta shiga da bayan nan, sai kuma a je a zauna da ita akan tabarma ka rauni da aka shirya fara, a zaunar da ita akan tabarman nan, sai a fito a batta a ɗakin, sai ragowar matan da suka raka ta kuma sai a fito a gidansu ango, kuma su ma an kafa wani sabon sha'anin biki, masu galangu na yi, masu goge suna yi, ana ta kaɗe kaɗe da ciye ciye, ita tana ɗaki.
An kusa insha Allah. Ai ba wani abu ne, ba wani abu ai. To mu shiga kai mota ta mu a
Amma bayan zuwan Musulunci, idan za a kai amarya an taho ɗin nan, sai a ce to ta shiga ɗakinta da bismillah, sai a bata ta riƙe buta da tsintsiya. Me hikima buta da tsintsiya a wurin Bahaushe? Kaga buta ta alwalar sallah, ka riƙe sallah a gidan mijinka. Tsintsiya kuma tsafta. Za a baki tsintsiya da buta, ki shiga ɗakin mijinki da bismillah, ki je ki riƙe waɗannan abun, za su yi miki jigo da jagora a rayuwar aurenki. Yawwa, to an kai ta kenan. To kuma in an kai amarya a wancan zamanin da muke magana na daɗin, to a lokacin sai kuma a nemo ango. Abokan ango za su zo da ango, sai a kamo shi, sai a tura shi ɗakin amarya, sai a ja ƙofa a rufe.
A basu. To kaga inda al'adar bantai ta shigo kenan. A irin wannan tsari, wai idan an shiga da ango ana so ya sa takalmin amaryarsa, a tabbatar yarinya nan kin kai budurcin ki ɗakin mijinki ko baki kai ba. Yawwa, to idan ta kai budurcin ta, dan lokacin da aka basu, in an buɗe ƙofa da miji yana fitowa, ango zai taho da bantai, tunda matan da ai bantai suke sawa. To idan ya ɗauko bantan nan zai zo ya ɗaga shi, za a gan shi da jini jina jina a jikinsa. To sai kuma sowa da shewa, yarinya ta kai bantanta. Haka ma suke cewa ai ta kai bantai, wato ta kai budurcinta. To shikenan, ke uwa, yan uwan amarya, farin ciki ya same ku, saboda yarinya bata ba ku kunya ba, ta tsare mutuncinta, ta shiga ɗakin mijinta. To amma musulunci sai ya hani da wannan al'ada. Kaga ba a yi a musulunci, a tsarin musulunci. Idan aka ce ta kai bantan nan, suka zo suka yi murna, aka yi murna, to sai kuma biki ya sabo, ya sake sabo. Ango sai ya fito, abokai suna tsokana, sai ita kuma yarin amarya kawaye su shiga a ta tsokane tsokane, ana mata zancen batsa dai, haka haka dai har biki wuni ya kai amarya ya watse. To sai kuma buɗe kai ran Asabar kenan. Shi kuma ran Asabar ɗin nan an kai amarya, za a ce a yi buɗe kai. Me buɗe kan? Za a zo na a ranar ne za ta yi wanka amarya, ta ci kwalliya, za a fito da kayan lefen da miji ya gabata. A wata al'adar, a wasu irin tsarin, a ranar ne za a fito da duka kayan a zuba mata a jiki, sai a ɗauki guda ɗaya a sa mata, a mata kwalliya, saboda ranar ne kuma za su shiga rayuwar aure ita da mijinta, da kowa zai janye jiki a basu a gama biki. To kuma tafiya ta tafiya, a buɗe kan nan wasu kaga tun a lokacin sai a kai ɗan kuɗi da 'yan kayan kwalliya, a ce ai na buɗe kan amarya ne. Yawwa, so a da kuma ni ban san, ba zan iya tuna ba ko suna al'adar siyan baki a irin wancan da. Amma dai na san a shekaru masu ɗan dama ana yin al'adar siyan baki ɗin. Wanda shi kaga wannan tsari ba ita kaɗai amarya za a kai ba, tunda an bar wancan kuma tsari. Ango ne za a rako shi ɗakin amarya da abokansa, tunda dama ya tunda aka fara biki shi bai ga amarya ba, to a ranar ne zai ganta. To ma'anar siyan bakin, a daɗewar da suka yi ba su yi magana ba, shine za a bata wannan damar. In an zo ita kuma ƙawayenta su ce ba za a ba ta buɗe baki ta yi wa ango magana ba sai an sai bakinta. To shi ma nan samari da mata su ta kaiwa da kawowa a daddale a yi siyan bakin, a sa kuɗi, in yayi musu su ce to, sannan sai a yayewa ango fuskar ma amarya ya gani, tunda da duk an raba wannan tsawon kwanaki da aka yi ana biki bai ganta ba. Yawwa, to shine waɗannan kenan kamar a taƙaice a al'adun aure na Bahaushe. To kuma ka san akwai tsarin maganar na tasani a ɓangaren angwaye. Shi kansa ɓangaren ango, wannan duk bayani da muka ya danganci amarya ne.
Kaga, ɗauke tripod ɗin. Kaga, ɗauke tripod ɗin.